Samun 'yanci. Musulunci ya yi nasara wadda ta ba shi dama ya zama yana da bakin magana a duniya. Wannan jamhuriya ta musulunci abin alfahari ce ga al'ummar musulmi, kamar da Imamu Khomeini ke faɗa rahmatullahi ta'ala alaihi, cewa goyon baya da ba da kariya ga jamhuriyar musulunci wajibi ne ga dukkan musulmi, hatta alladhina ya'ishuna fi Afriqiya, har wanda suke rayuwa a Afirka. Wannan fatawa Imamu Khomeini ce. Wajibi ne musulmi su goyi bayan jamhuriyar musulunci, hatta alladhina ya'ishuna fi Afriqiya, har wanda suke rayuwa a Afirka. Ban sanin me yasa Imam ya zaɓe wannan ya faɗi wannan, saboda Afirka yanki ne mai faɗin gaske, kuma in ka kwatanta shi daga Iran zuwa nesa ne ƙwarai. Akwai inda za a yi awa 5, awa 7, awa daga nan da awa 9 ne ba tsayawa, awa 9 zuwa 10 inda jirgi zai tashi ba tsayawa, awa 9 zuwa 10 zai sannan ya sauka. Kaga akwai nisa bil muqarna an ci to in ƙasa za a zo fa, yauwa, ko da mota, kaga tafiya ce mai yawan gaske. Wanda yana so ya nuna nisa, ba dan yana tozarta Afirka ba ko yana cewa 'yan Afirka su ba bakin kuma, a'a, saboda nisan masafar da ke tsakanin Iran da Afirka da yankin na Afirka. To muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya yi al'umman musulmi baiwa da ita wannan jamhuriya ta musulunci. Kuma al'umman musulmi ko sun sani ko ba su sani ba suna cin gajiyarta, ko sun yarda ko ba su yarda ba.
Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Irin abin da Salman Rushdie ya yi, Imamu ya ɗaukar masa mataki aka ba da fatawa. Wani musulmi ne wannan bai shafa ba? Akwai musulmin da zai ce tun da Imamu Khomeini ne dan shi'a ya yi hukuncin shi ba ruwan shi? Irin matakin da Imamu ya ɗauka akan Palestine cewa dole ta gushi, wannan Isra'ila dole ta kau. Akwai wani musulmin da zai ce ba ruwan shi da wannan? Dole a share Isra'ila daga doron ƙasa kawai, masu ƙasa su karɓi ƙasarsu. Akwai wani musulmin da wannan bai hau kan sai ya yi ba dama? To gashi jamhuriyar musulunci tana a madadinka. Akwai hadisin cewa mallami hatamu bi arun muslim falaysa minhum, suna taimakon Palestine. Palestine ba 'yan shi'a ba ne. Sun taimaki Bosnia Herzegovina. Bosnia Herzegovina turai ce, ba ma kuma 'yan shi'a ba ne, musulmi ne sunni, na jin shafi'awa ne. Sun taimaki Afghanistan, su ma shafi'awa ne, suna bin abin da mazhaban shafi'iyya ne. Suna taimakon ƙasashen musulmi masu shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi. Sannan kuma suna tsayuwa su magana da yawon musulunci a Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan suna samun musulmi fata na cewa lalle sahibul asr wa zaman arwahuna hulfida yana bakin ƙofa, gaba yake da fitowa, saboda wannan tutan shine zai karɓe ta. Alamomin da ake gani ya nuna cewa wannan tuta shi zai karɓa. Kuma wannan gagarumin aiki ne, jan aiki ne da Allah ya ba da dama aka yi. Imamu Khomeini rahmatullahi ta'ala alaihi da almajiransa da suka taimaka masa da sauran bayan Allah suka samu wannan babban rabo. To mu kuma Allah ya rabautar da mu da goyon baya. Muna goyon bayan wannan jamhuriya ta musulunci, muna goyon bayan aikin da suka yi, muna fata Allah ya mana irin sa ana da ku duk faɗin duniya ma.
Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
To wannan kenan. Saboda muna taya su da al'ummar musulmi baki ɗaya wannan zagayowar wannan shekaru 44 na ci gaba, wanda ya zama duniya yanzu sun zama super power, suna ƙere-ƙere. Yanzu ma cikin shirye-shiryensu za su tayar da wani kumbo, ko ma sun tayar ne, don na ga har ya fara aiko da hotuna daga cikin sararin samaniya. Za su gabata, na ga sun kera wani barikin sojan da ba a san da shi ba ƙarƙashin ƙasa. Jirage, barikin soja ne na jiragen sama, amma ƙarƙashin ƙasar da ba a san da shi ba sai wannan shekara. Yanzu maganar da ake, suna da submarines daban-daban, jirage na ƙarƙashin ruwa daban-daban, Masu tafiya ƙarƙashin ruwa da masu tafiya bisa tudu. Ta fuskacin magani kuma da tsib, wannan dai sai abin da mutum ya ji. Sun ƙirƙiri maganin kansa, yanzu suna da maganin kansa, suna magance kansa. Akwai abin da aka sani tattare da maza ana ce mashi prostate, wanda yake hana sa bawali ya fita. Shi ma akwai nau'in kansa, akwai wanda yake kawai ƙari ko ciwo ne. To sun samar da maganin shi, ba sai an yi fiɗa ba, kawai allura za a yi, shikenan a fitar da shi. To ita ma kansa ɗin ta jiki ko ta mama ko ta mahaifa ko ta ko ina ma sun samar da maganin da za su iya magance shi. Da jiya ma nake ganin sun abin da cewa sun samar da maganin da za a iya cire wani ɓangare na jikin mutum da ya mutu a dasa ma mai rai amfani cikin jikinsa, kamar koda ko hanta ko wani abu. Abubuwa da yawan gaske wanda sai zama na hatta su ƙasashen kafiran a munafance suna zagayawa su sai magani. Amerika tana sai maganin dafin maciji a wajen Iran wanda su ba su da shi, saboda yaƙin da suka yi Afghanistan mace zai na sarar su, wanda kuma su ba su da maganin shi, amma suna saya wajen Amerika, wajen Iran, suna saya wajen Iran. Rasha na neman taimakon Iran wajen jiragen sama da kayan yaƙi da sauransu da sauransu. Ana ba ni gishirin ba kamar da na mutuntawa, ba na kaskanci ba, ba irin na yadda Amerika take da sauran ƙasashe ba, da kaskanta mutane da nuna cewa ana ƙarƙashin su. Wannan ana tsara da tsara ne. To shikenan, muna fata Allah ya dawwamar da wannan jamhuriya, ya ba ta kariya daga dukkan makaruhi. Sayyid Ali Khamenei hafizahullah, Allah ya ƙara tsawaita rayuwarsa ya inganta lafiyarsa da masu taimaka masa. Maƙiya da masu zagon ƙasa Allah ya gajiyar da su. Na gaya maku Michael Pompeo ko yadda suka yi da bin Salman. Bin Salman, Michael Pompeo, ministan harkokin waje lokacin Donald Trump, ya ce za su biya ko nawa, in ji shi bin Salman, za su biya ko nawa a share masu Iran daga doron ƙasa. Shi Michael Pompeo ya ce kai baka san abin da kake, baka da hankali. Ya ce in an za a share da ku za a fara sharewa, za a share ku, za a share Isra'ila, sannan dukkan barkokinmu da ke gaba tsakiya za a share su. Kai baka san Iran ba shi. Baka ga abin da suka yi mana ba, suka harbo mana jirgin da aka fi ji da shi, suka harbo kuma muka kasa ramawa. Da muka kashe musu Qasim Sulaimani, baka ga abin da suka yi mana ba, suka harbe mu a Ain al-Asad, barkokinmu da ke Iraki suka harba. An haƙa bindiga za a rama, aka ce a fasa, ba zai yiwu ba.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Michael Pompeo ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce idan muka yi haka nan za su share duk ƙasashen da muke alaƙa da su gaba ta tsakiya, da rundunoninmu da muka kai, da barkokin sojanmu da makamu, duk za su share su baki ɗaya. Isra'ila ma za su kawar da ita. Ya ce kuma mafi muni shine gangan mai za ta koma $1000, tattalin arzikin Amurka zai ruguje, saboda ka Iran ta zama musu haɗari. Ya ce amma yanzu abin da suke shine za su yi ƙoƙari su samar da su mutanen ƙasan da suka kawo jamhuriyar suke ba ta kariya da kansu su ƙita su kada ta. Ya ce to shi kaɗai ya rage mana yanzu, shi kaɗai ya rage musu. Ya ce za su tana gidajen talabijin da rediyo, to har sun fara. Akwai Arabiya Alhadath, akwai Sky News Arabiya, akwai Al'arabiya ɗin ta Saudiya, duk galibinsu duk ga Saudiya ake burka su. Akwai sauran ƙasashen Turai suna taimakawa, Rediyo Faransa, da talabijin ɗin Faransa da BBC da sauransu. Za su zuga matasa, in ji Michael Pompeo, za su zuga matasa su birkita masu tunani su kawo ƙarshen jamhuriyar kamar da suka kawo ta. To shi ma yana jin insha Allah ya faɗi ƙasa, wannan program ya faɗi ƙasa. To shikenan, da yake ba wannan magana muke babu muke magana da yawa. To Palestine a jiya da yau, shekaru 70 da suka gabata, amma mai Palestine an mata ƙofar rago da sunan za a samar da ƙasan addini ta Vatican. Vatican ƙasa ce a cikin Rome, ƙasa ce mai zaman kanta a Rome, amma ita ta addini ce, saura kuma ta siyasa. To suka ce a roƙa, suna roƙo a sama masu wannan ƙasar, aka sama masu.
Wannan 'yar ƙasa yanzu kuma suka mamaye kuma suna ta karkashe mutane. Da taimakon Allah da taimakon Jamhuriyar Musulunci ta Iran, tun suna jifa da duwatsu hatta kai ma yanzu in an harbe su da jirgin sama, su ma suna harbi da jirgin sama. In an harbe su da gurneti ko katu, wannan ya sunan sa, missile, su ma suna da missile ɗin da za su harba. Wannan babban abun ci gaba ne da kuma abun alfahari, duk da dai abun akwai wahala, kisa kullum, kisa kullum. Ba a taɓa wata rana daga shekara 70 zuwa ba a taɓa ranar da ba a kashe mutumin Falastini guda ba ko fiye da haka, da rusa gidaje da cin zarafi da kamo da ɗauri. Amma alhamdulillah su 'yan Falastini Allah ba su sumudi da tsayuwa kyam. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce jikin Baitul Maqdis akwai wasu mutane mu'minai murabitu. Murabitu ne su ne masu wanda suke tausar kafa, kaman ba muna da harisawa anan ba, murabitun ne ai. Murabidi shine wanda zai hana matsala ta shafi addini ko ya tare mu addini matsala. In wurin yaƙi ne su ne gaba-gaba, ko kuma su ne suke tsare inda za a kawo farmaki ko hari. An lura ai, ribaɗi kenan, ribat wanda akan ce duti ko su suka ce duti, amma ribaɗi ya kamata a ce mashi. Sannan su Palestine su ne suke ribaɗi a madadin sauran musulmi, a madadin sauran al'ummar musulmi, su ne murabitu. Allah ce akwai wasu mutane murabitu a Baitul Maqdisi wanda Allah zai ba da nasara ta hannunsu. To muna goyon bayan su, muna neman su addu'a Allah ya taimake su. Haka kuma abubuwa wanda suke tattasowa wanda suke nuna cewa ya kamata kowa ya naɗa tabarmarsa, in bai naɗe ba ya naɗe, in kuma ya shimfiɗa sabuwa ne to ko kuma midiya kusa karewa. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa alkiyama ba za ta tsaya ba sai Hijaz ta koma basatina wa muruj. Yana cikin Abu Dawud. Manzo Allah ce abin nan duniya ba za ta kare ba sai Jaziratul Arab, ita ce Jaziratul Arab, ita ce abin nan Saudiya, Hijaz, Ardul Hijaz, sai ta koma gonaki da lambuna. To daga bana abin ya fara, an dinga yin ruwan sama yanzu furanni ko ina a Saudiya, itace na ta girma, har ma suna shirin za su dasa itace miliyan 10 a cikin Sahara. Abinda sama da shekara dubbai ba a yi ba yanzu ake yi. Manzo Allah ce to wannan yana wannan cikin alamomin bayanin Imam Mahdi salamullahi alaihi, cewa za a samu lokaci da yankin Larabawa inda aka san shi da yashi da sahara da zafi zai koma basati na wa muruj, gonaki da lambuna. To daga shekarar bana abin ya fara, canjin yanayi ya fara, sannan kuma ya fara kafewa a inda yake. A Ingila da sauran ƙasashen Turai akwai inda tekuna suke da gulabe waɗanda yanzu ana ganin ƙasansu, ana iya tafiya cikinsu ba tare da an taka ruwa ba. A lokaci guda kuma yanzu ita wannan take bunƙasa, Algeria, Libya, ina ne wannan, duk wannan yankin da sauransu, Bahrain, duka ƙasashen Laraba yanzu suna cikin ni'ima. To ta kusa da ƙarshe kenan. To tunda daga wannan kaga kowane lokaci Imam Hadi zai iya bayyana salamullahi alai. In ya bayyana kuma aka ɗan yi shekarun da duniya za ta ƙare, ta ƙare shi kenan ko ya tafi. Wato albishir ne, amma dai ga cai gaba daɗi, ga albishir ga kuma kusa kusa, amma Allah kaɗai san lokacin. Amma wannan ya gazgatar da annabtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama shi sadiqul masduq ne. Wannan ko ya nuna alakansa da Allah, cewa wannan manzon Allah ne da yake alaka da Allah madaukakin sarki kai tsaye. Allah da ya halicci sama da ƙasa da abin da ke cikin su, shi ya gwada, shi ya gaya mishi ga yadda za a yi, shi kuma ya faɗa a madadin Allah ta'ala, shi kuma ya tabbata a idanunmu.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
A cikin hadisin Imamu Ali alayhi salam ya ce duniya kamun ta zo ƙarshe sai an samu zalazil wa hurub wa fitan, za a samu girgizozin ƙasa, za a samu yaƙe-yaƙe, za a samu fitintinu. Ya shibu min halwalid, yaro ƙarami zai furfura.
Za a riƙa ganin yara 'yan shekara 2, 3 da 5 da furfura a bisa kansu. Alama ce ta zuwan ƙarshen duniya da bayyana Imam Mahdi salamullahi alaihi. Zalazil kuma ga ana ta yanzu a Turkiya ana da sama da mutum 15,000 da ya mutu cikin satin nan, girgizar ƙasan da aka tsakanin Siriya da abin nan kan iyaka, kamar nan mu da kama a ce Ɗan Isa da Magama. Ai kaga wurare ne daban-daban, amma kuma wuri ne guda ɗaya, ya shafi can ya shafi nan. To kamar haka sama da mutum 10,000. To ka gani sai tamu matsala inda muke mu ma ko ai mu muna tamu matsala din. Yawwa, muna da tamu matsala din. Hasashe ya nuna akwai yunwa wadda za a yi a kafan Afirka da sauran yankuna wanda suka shafi har da arewacin Najeriya da jihohi kamar guda 16, saboda ƙarancin ruwa a wasu wurare, fari a wasu wurare kamar irin wajen Somaliya, Djibouti, wannan yankun na abin da ake ce ma Horn of Africa, kafan Afirka. Ya ma zai shigo Mali, Nijar da sauransu yau nan wajejen haka. Mu nan wajen kuma 'yan ta'adda sun hana noma, sun kori mutane ƙauyuka. Borno da Maiduguri haka nan an kori mutane daga gidajensu, an hana noma, an hana zuwa gona. Saboda haka mutane dole su fuskanci yunwa. Inda aka yi ruwan aka yi shukan kuma ambaliya ta kwashe. Inda kuma ba wa'annan abubuwa ɗin na ta'addancin, an yi shukan kuma ambaliya ta kwashe. Saka akwai yiwuwan a fuskanci yunwa. Wannan duka yana daga cikin abin da Imam Ali ya faɗa. Imam Ali ya faɗa cewa za a samu fitintunu da kashe-kashe da yaƙe-yaƙe irin wanda ake kamar Ukraine da Rasha, wanda wala Allah shine yaƙin duniya na uku. Ala ayi halin da ya kamata dai mutum ya zama yana da kyakkyawar mahanga. Ya kamata mutum ya yi guzuri kamun ko kar ya saki jiki, ma'ana kar mutum ya saki jiki ko da yana ganin abubuwa na tafiya to ba daidai suke tafiya ba, abubuwa suna tafiya daidai ba ne. An lura ai. To ga su nan fitintunu daban-daban da kashe-kashe. Kamar kuma nan mu da muke zaune da ake ce ma Najeriya, muna da mustaqbal ghamid, ba mu da mustaqbal, ba future. Me zai zo gobe, me zai zo jibi, me zai zo baɗi, ba wanda ya sani. Mustaqbalin ghamid. Kasashen duniya sukan zanna su tsara ma kansu cewa shekara zan da shekara 10 za su yi kaza, nan da shekara 20 za su zama kaza, nan da shekara za su mallaki kaza. In wannan gwamnati ta tafi, wannan tafi. Amma a Najeriya ba ta da wannan mustaqbal din, ba ta da abin da take fuskanta, ba ta da abin da ta tsara. Tana tafiya cikin duhu, ba ta san inda take sa kafa ba. So ba fata a Najeriyance, ba fata na ma addinance akwai fata, amma a Najeriyance ba fata. Majahul, ana fuskantar majahul kullum gare je da yau. An ƙwace ma mutane kuɗaɗe, an tattara a bankuna, hatta sabis ɗin da za ka yi transfer an hana. Jiya ƙarfe 1 na dare ina ƙoƙarin transfer ya gagara. Ba an ce da dare ya fi sauƙi ba? To 1 na dare ne, wajen 1:30 na dare ne ya gagara har yau. Tun da la'asar nake ƙoƙari in ya gagara. To kuma mutane da yawa haka nan. An ƙwace dukiyoyin mutane, kuma wallahi tallahi wannan abun da gangan ne kuma da manufa. Ko su faɗa ko kar su faɗa za ta bayyana nan gaba. Amma akwai manufa da manufa. Ba zai yiwu kawai a zo a tattara mutum miliyan 100 kaza ba, a talauta su, a kwashe masu dabbobi a ƙauyuka, a hana su noma, a sa su cikin halin yunwa. Ɗan abin da ya saura an amshi, an ba 'yan ta'adda sun karɓa, sannan kuma abin da ya saura hannun mutane an amshi. Da wata manufa ake yin wannan abu. Duk wata hikima da za ku ji sun ce wai saboda hikima kaza, wallahi ƙarya ne. Domin mun je ƙasashen duniya mun ga yadda ake yi, mun ga yadda ake yi. Masu zuwa China kasuwanci, masu zuwa Dubai kasuwanci, masu zuwa sauran ƙasashe kasuwanci sun gani ba haka ake yi ba. Su ma shugabannin da suke zuwa ƙasashen waje sun gani ba haka ake yi ba. Me yasa za su saɓanin mutane?
Me yasa su za su yi akasin abin da mutane ke yi, duniya ke yi? Ƙasashen duniya an ka je ko goro za ka saya, sai ka ba mai goron katin ka ta cire kuɗin goron. Misali nake bada, ai shi ne mafi kankanta abin da mutum zai saya kan hanya, ya ba da ɗan canji ko? To kuma lokaci guda takardun kuɗin na yawo. Yanzu wannan sarauniyar Ingila da ta mutu, ana ƙoƙarin a cire hotonta a mai da hoton ɗanta da aka naɗa sarki. Yanzu sun yi nisa akan wannan, ba amma san ana kashe kuɗin da hoton sarauniya, ana kashewa da hoton sarki, har na sarkin ya fara rinjaya, na sarautin ya fara ɓacewa. A America sun canza dala, wata nau'in dala sun canza, suna son su canza, suka yi shekara wajen 5 ko fiye da haka suna canza dala. Wani bai san ana canza dala ba. Nan ma lokacin Jonathan ai ya canza ko naira nawa ne? Eh, naira 100. Har yanzu tsohuwar naira ana kashewa, tana tafiya, ga kuma sabuwa tana fitowa. Shi wannan me zai sa ya gagara haka nan in ba mugunta da manufa ba? Wallahi tallahi da wata manufa ake yi, da wata manufa ce. Su kaɗai suka san manufarsu. Amma manufar da muka fi kallo kusa-kusa shine ba sa son a yi zaɓe, suna son ƙasar ta hargitse, Buhari ya ci gaba. A sa state of emergency, dokar ta ɓaci ta wata 6, Buhari ya riƙe. In ƙasa ta yi kyau, in ba ta yi kyau ba a ƙara. Domin da suna son da ba ƙasashen Turai ke da wannan plan ɗin da wannan shirin ba, da yanzu an yi juyin mulki. Murtala da ya ɗauko 'yan gyare-gyare bai musu daidai ba, ya Shagari da ya fara mulkin sa ya hau na biyu ya fara da ya masu ba da suke so ba, yaya duk wanda suka sa suka ga ba zai masu yadda za su kawar da shi ne. Ayyana ka gani ko ina. Amma wannan ya yi masu daidai. Saboda haka suke so, haka suke son ƙasar, makoma ƙasar ta zama. Shi kuma raƙumi da aka al'asai da aka yi da shi, tun da shi ɗan gane ina mulki ne, ɗan ina mulki, daɗi ɗan daɗi mulki, gwani na gwana mai tuwo ba gari. Eh mana, sistoci sun yi dariya, ana tuwo ba gari ko? To ga mai yin shi ba gari, gwani na gwanaye mai tuwo ba gari, Buhari kenan. Ɗan bani na iya, ɗan daɗi mulki, in ya so kowa ya mutu. Abin takaici malam, cikin satin nan fa nan Bakori aka kashe mutane sama da 50, ana magana 100, saboda sun bi dabbobinsu su karɓo. Aka yi masu kwantan ɓauna, aka kashe wajen sama da mutum 100. Amma ba a yi sati ba mutanen Buhari da jama'ansa da tawagansa da gwamnoni suka zo nan suka yi kamfen siyasa, wai cikin jihar Katsina suka yi kamfen siyasa. Wannan dama suna yi don al'umma ne ko suna yi don kansu? Nan gada jifa shaidan inda aka jefe shi suka kauce ma wajen. Gada jifa shaidan, wannan sabo gada suka buɗe ɗin nan aka jefe shi ko? Gada jifa shaidan kenan. Suka tafi can suka yi wani wuri, suka haye mutane daga ko'ina. Su mutum sama da 50 ɗin da aka kashe a Bakori, yanzu ma ne sai yadda na jima a rediyo ana hira da kowa ne yake ina yana da alaka da jami'an tsaro, ana hira da shi yana magana cewa wai wa ma ya ce su fita su kare kansu ne? Ai an hana wannan banga ɗin, gwamnatin ƙasar ta hana yin banga, dan me za su fita? Saboda yanzu ana tuhuman su ma suke da laifi. Suke da laifi. To insha Allah, Allah ka mana mafita. Yanzu za su rufe jami'o'i kwanan nan akan wani asasi? Kamun zaɓe za su rufe jami'o'i. Na ji bankuna ma an ce za a rurrufe su, masu bankuna sun ce za su tafi yajin aiki saboda ba an hana su kuɗin da za su ba mutane. Za su rufe bankuna. To ba su kai ga rufe ba, masu yanke network. Ai an rufe banki, ba network ba banki. To shikenan, gaskiyar magana dai shine in an ga taɓarawo abin ta mabi sau mutanen ƙasan nan In ba Allah ya sanya bulalan azaba ba, ba sa karyowa. Buhari bulala ce ta azaba ta Allah akan mutanen Najeriya. Wanda ya zaɓi Buhari zaɓen farko ya yi kuskure. Wanda ya zaɓe shi zaɓe na biyu ya yi ganganci. Wanda ya zaɓi wanda Buhari ya tsaida yanzu mahaukaci ne, a kai shi psychiatric. Ba inda ya dace shi sai gidan mahaukata. Ko kuma kar a ce ne ma wata jam'iyya kamfe. Da wani ya fasara wannan sai ce ai wata jam'iyya nake goyon baya. Ba wata jam'iyya nake goyon baya. Ko ɗan takarar naka ko wane ne, ko mun gwanintansa da iyawarsa, ƙarya yake ya gyara ɓarnar Buhari cikin shekara 8. Kada ya aza bulo bisa bulo, ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Don wannan program ɗin Bankin Duniya ne, IMF, Paris Club. Program ɗinsu ne. Kana jin za su bari program ɗinsu su yi hasara? Ba zai ba su yi ba. Ba su ba shi dama yi ba. Program ɗin World Bank ne da IMF da Paris Club da sauran ƙungiyoyi masu ba da basussuka da rance. Program ɗinsu ne, shi jefa ƙasa cikin wannan. To kana jin sai su fasa program ɗinsu saboda a gina ƙasa? Ba su fasa ba. Ba za su fasa program ɗinsu ba don a gina ƙasa. Saboda haka wanda aka ba ƙasar nan an ba shi musiba. Ko ɗan wace jam'iyya ne, kuma bai da sihirin da zai tsamo ƙasar nan, kuma bai da sihirin da zai ɓata ɓarnar Buhari, ya gyara ɓarnar Buhari, ya gyara ilimi, jami'o'i, ya biya malaman jami'a, ya inganta rayuwarsu, ya inganta karatu, ya gyara hanyoyi, ya gyara wutar lantarki, ya gyara asibitoci, mutane su samu walwala, ya kasa al'umma uku, a samu ɗabaka ta ƙasa, a samu ɗabaka matsakaiciya, a samu ɗabaka uliya, wanda shine rate ɗin tattalin arzikin duk duniyar da ta ci gaba haka ake yi. Akwai matsakaitan mutane, akwai na ƙasa, akwai na ƙololuwa, kuma kowane yana daidai, yana wadatuwa. Amma a nan wurin daga matsiyacin tsiya sai mai arzikin tsiya. In ma an ɗauko maganganun da na yi wancan satin na cewa matsalar da aka kafa Najeriya ma ita ma za a ma warware ta tukun. Ai ita Najeriya bisa matsala aka kafa ta. Bisa matsaloli aka kafa ta. Ai na ɗan yi magana ko nan ne? Ko ba nan ne na manta. An kafa ta akan wannan, mai sunan su empires. Manya-manyan ƙasashe guda uku. Ƙasan El Kanemi ta Borno, ƙasan Shehu Usman Dan Fodiyo, daular Usmaniya, ƙasan Benin da ƙasan Oduduwa. Ƙasashe huɗu aka haɗe aka maida ƙasa ɗaya. Kuma matsala ne, ba za a ƙasa ta tafi haka. Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ƙasa ta tafi haka ba. Da ideologies, tunaninnika daban-daban, aƙidodi daban-daban, da na musulmi iri-iri, na kiristoci iri-iri. Kuma kowa zaman kansa yake yana jin ƙasar tasa ce, shi kaɗai kamata ya rayu, banda wani. Ka gaya mai da za a warware wannan matsalolin. Akwai cikin 'yan takarar da suka yi hira da BBC, aka yi cikin 'yan takara haka, to muna magana da wani ciki, kuma shi ya fi kowa samun kaso mai yawa na aka fi jinjina mawa a cikin 'yan takarkarin. To muna magana da shi, shi yana da insafi, yana da fahimta sosai. Ya zo muka yi magana da shi nan wurin, sai ya ce, je sai ya ji ashe ma bai da program baki ɗaya. Komai program ɗin shi ya bi ruwa. Alhali a can shi ake mataɓi. Ana tafa masa, ana ganin shi ya fi kowa, shi ya ɗauki kofi. 'Yan takara kowa ya bayanin me zai yi, shi ya faɗi faɗa. Ya zo muka zanna da shi, sai ya tashi yana cewa lallai yanzu ya gano bai da program shi. Saboda ba a gaya musu gaskiya, ƙunshi ake ba su. To wannan shi ne. Kullum sai su dame mu da surutai, ci yara marasa jin magana sun zama 'yan ƙwaya, yara sun zama 'yan kaza. Mohsin, me ka taɓa? Oh, ba shi ba ne?
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ko mu tashi haka nan? Mu dan kammala sannan mu tashi? To. A ba shi ya cire ba, wuta ce ta ɗauke. Ya can ta da injin. To shi ne. Yawwa. To afuwan, wuta ta ɗauke amma ga shi an kunna injin. To wannan kenan. Kullum suna zargin yaran mutane sun zama 'yan iska, 'yan ƙwaya, 'yan banga, 'yan daba, 'yan wane da sauransu, a rasa yadda za a yi da su, wane iyaye sun gaza ba da tarbiyya, waye da sauransu. Ce a ƙarya kuke, ba gaskiya ba ne. Ba gaskiya ba ne, ba wani uban da zai haifi ɗansa ya saka ma titi ya lalace. Babu. Bisa ɗabi'a haka Allah halicci mutum. Musun ba ka ji magana. Ina Hassan yake? Sungume shi da Allah. Ba wani mutum da zai haifi ɗansa ya ba titi. Akwai? Babu. Kowane mahaifi yana son ɗansa ya zama na ƙwarai ne. In ka ga ɗansa ya lalace, akwai abin da ya faru. To mafi kusanci, ba mu ce ba masu sakaci ba, akwai masu sakaci, quite okay, akwai masu sakaci. Ba gida za ka maida shi ba, ka zanna da shi ka lallashe shi. Ce ba gida zai maida shi, in ya maida shi wurin wa za a yi kai shi?
Hassan. Hassan.
An lura ai. Ba wanda zai haifi ɗansa ya saka ma titi. Ko dabba ba ta son ta rabu da ɗanta. Dabba ma ba ta son ta rabu da ɗanta. In ta yi nisa ta wayo ta ga bayi nan, za ta dinga bazama kenan sai ta samo shi. Sai mutum shi ne zai saki 'ya'yansa a titi? Tambaya, menene ya haifar da wannan? Me ya samar da wannan? Kai mahaifi ne. Albashinka yana nan inda yake, bai gusawa. ‘Ya'yanka na ƙaruwa, albashinka na nan inda yake. Can duniya kuma ana la'akari da albashinka daidai da ɗawainiyarka. Ɗawainiyarka na ƙaruwa, albashinka na ƙaruwa. Amma albashinka kai kaɗai kake aiki, ba a san da matarka ba, ba a san da ɗanka ba, ba a san da babanka da innaka ba. Balle dangi. Su ko can suna la'akari da wa kake da abin nan. Su hana baka albashi daidai bukatuwanka da bukatuwan abin da wanda ke rataye da kai. To kuma Allah ya kaddara maka haihuwa. To ya za ka yi? Ya za ka yi? Albashinka bai isa ka. Kana da shago, kana ta alkintawa, kana ta ci abin nan, yau da gobe ka ɗan matsa kai wannan, ka ɗan matsa, ya ƙare saboda tsadar kaya da tsadar dala da harajijjika da zalunci iri-iri, shagon ya kare. Ba sai da aka haramta kasuwa sai da shanu aka hana cin kasuwa ba, ba hana cin kasuwa ba. To idan 'ya'yan mutum mai cin kasuwa ya kula da 'ya'yansa, sai aka hana cin kasuwa na watanni, sai 'ya'yan shi suka lalace, to laifin wane ne? Laifin wanda ya hana cin kasuwa ne. Laifinsa ne. Idan sai ka yi sana'an dare, ka gasa nama ko ka sai da wani abu kan hanya, sannan ka samu abin da ka ba iyalanka da safe, saboda sana'an kai ta dare ce ko shayi ko wani abu mai kama da haka. An ce ƙarfe 9 ka ga kowa, ka koma ka aje 'ya'ya. Da rana za ka dafa shayin ka bawa, sai 'ya'yan kuma ba su da abinci kuma suka fita suka lalace a hanya. Laifin wane ne? Laifin wanda ya hana ka neman ka ba su abin da za ka kula da su ne. Me yasa kullum sai a ɗora ma iyaye laifi, a ce laifin iyaye ne? Iyaye ne ba su lura da 'ya'yansu, iyaye ba su tarbiyyar 'ya'yansu, shi yasa suka lalace. Sun gyara makarantu? An gyara makarantu? Ana ɗaukan boarding a ciyar da yaro a bashi abin nan. Kwana-kwanan da muka ga muka yi makaranta 79, har journey money, ni a matsayin monitan aji, journey money in an karɓo ni ba sa mu ke kira ya ba monitoci a ba su mu raba ma 'yan ajinmu. Journey money, kuɗin da zai kai ka garinku in za a yi hutu. Duk sanda za a yi hutu za a baka kuɗin da zai kai ka garinku ka samu na dawowa.
Na zuwa da dawowa wasu wurare koko zuwa da dawowa ne? To ka gani, na zuwa da dawowa. Amma na kiyaye ana ba da journey money, to amma ga malamai sun ce na zuwa da dawowa ne, na zuwa da dawowa. Ni da hannuna na raba su a ajinmu. To ana yi yanzu? Ana ba da uniform, ana ba da abinci mai kyau, kuma ana karatu. To ana yi yanzu? Asibiti akan da kaji mutum ya je asibiti za a ba shi uniform ɗin asibiti, a dafa masa abincin da ya dace da ciwonsa, a ba shi in ya ɓata shimfiɗarsa a wanki, ga mai wankewa da guga. Ana yi yanzu? To me zai sa ku ce mutane ke da laifi? Dama haƙƙin mutane su yi wannan, su mutane za su yi kansu wannan da makarantar da duk haƙƙin mutane ne. An ce baka cin ɗanka bai zuwa makarantar gaba sai ya ci qualifying, in bai ci qualifying ba kamar bai karatun boko ba, ya ka ɓata shekara 6 a wofi. Duk kuma daidai laifin iyaye ne. Ba mu ce ba masu sakaci ba, akwai masu sakaci, amma dai majority laifin wane ne? Laifin hukuma ne, laifin hukuma ne, laifin hukuma ne. Ta aza harajijjika, ta kare 'yan kasuwa, 'yan kasuwa sun kareraye. In duk abin da kake sayi 1,000 ya koma dubu kaza. Jiya muke magana da Jibril, lasisin sa ya kusa karewa wannan watan mai kamawa. 8,000 ne ko 9 ne ake canza yanzu, ka ce ya ce man 10,000 ko huɗu ne yanzu, kusan 10,000, sun ƙara wajen 5,000 a kai, kuma duk shekara ana ƙara. Wanda shi wannan 5,000 ɗin ya isa ya ma yaro biyu uniform, yaron ya wata 6 ko shekara yana zuwa da su makaranta. To ba kun ce yaran mutane su lalace kenan, amma ku me yasa naku ba su lalacewa suke makaranta suke yin karatun? Me yasa naku ba sa lalacewa ku? Me yasa matan ku ba sa mutuwa wurin haihuwa? Ko ku ba ku haihuwa ne? Ko ku mala'iku ne? Ka ji an ce matar wani kwamishina ta mutu a wurin haihuwa? Ko matar wani mataimakin gwamna? Kana jin tun da suka hau gwamnatin shekara 8 ba wanda ya haihu? ‘Ya'yansu ba su haihuwa, in ba su ba su haihuwa, ‘ya'yansu ba su haihuwa. To wa ka ji ta mutu? Wani gwamna ka ji an je mai jajen ‘yarsa ta mutu wurin haihuwa? Amma ko yau mace ta mutu wurin haihuwa a asibiti. So ‘ya'yansu mala'iku ne? Ko daga wata duniya suka zo daban da tamu? Me yasa nasu ba sa mutuwa sai namu? An san inda laifi yake amma ba za a faɗa ba. Kamar da ya ce da ba da ya tsegumi ne. Tsegumi shine baka iya gani ka ƙyale kuma ba abin da za ka iya yi.
Ƙara lafiya.
Sun zo sun kwaso siyasan ƙasashen Turai sun dankara mu mutane, sun ce ita za a yi. To shi kenan, ai ta yi. Bismillah, ga tana ita ta yi. Cincirin da mutane ko ruɗa musu tunani da kwakwale, a ruɗa mutane tunani, a ruɗa mutane kwakwale, sun ma rasa me za su yi saboda ba alternative. Alternative shine musaya, in ba wannan ga wannan, ko yauwa idan baka da garin tuwo amma akwai tsaki, yaya? Ya bai aifate. Ba garin tuwo amma akwai tsaki, ai kaga an saba alternative. Wato shine. Eh? To mutane ba su da alternative, dole su yi siyasa saboda ba zaɓi, ba su da zaɓi. Zaɓin ƙwaya ɗaya ne, shi ne addini. Shi kuma malaman addini sun lalace, sun shiga ciki da su ake yi. Malamai sun ci amana annabi, sun ci amanan al'umma, sun ci amanan addini, sun shiga da su ake yi dumu-dumu. Mimbarin da ake hawa a wakilci manzon Allah a isar da saƙon Allah, a ciki ake isar da saƙon ɓata da halaka, kuma sun sani wallahi. Sun san ba daidai ba ne. Sun sani. Sun sani ba daidai ba ne. Sun san ba daidai ba ne. Ana ɓarna, ana sheƙar da jina ne, amma ba shaida mai su ba. Yanzu misali, wannan gangamin da ake na neman ƙuri'a, ma ke ce masa kamfe.
Kun ji an kama wani ɗan takara ko an yi kidnapping ɗinsa? Duk ƙasar nan kun ji an kama wani ɗan takara? Kun ji an yi ma wata tawaga 'yan takara ambush an kama su? Kun ji ƙauyen da wani ɗan takara bai taka ba? A kowace jiha duk inda aka fi bala'in nan, wanda me ke ce maka? Wayanda mutanen bakin su ɗaya, aiki ɗaya suke yi. Da 'yan siyasa da 'yan ta'adda aiki ɗaya suke, kuma bakin su ɗaya. Wallahi in sun shekara rantsuwa ba na yarda da su. Ba yadda za a yi ni in tafi a kama ni, amma su su shiga da tawaga da komi a yi kamfe a fito lafiya inda ake kashe mutane, kuma su fito lafiya, kuma duk ƙasar baki ɗaya, kuma ce ba hannunsu a ciki. Wallahi da hannunsu a ciki. Su waye 'yan ta'adda? Gwamnati. Su waye 'yan ta'adda? Gwamnati. In kau ba su ne 'yan ta'adda ba, gwamna nawa aka fanso? 'Yan takara nawa aka fanso? Sanata nawa aka fanso? Ba su shiga ƙauyukan ba inda ake ta'addancin da kashe-kashen? Wa aka kama? Wa aka kashe? To me wannan ke nuna maka? Abu guda ne: an wautar da kwakwalen mutane, an wautar da tunanin mutane, ana masu cewa ta'addanci ƙarya ne, su ne 'yan ta'adda. Kuma program ne, shiryayyen program, sun sani da su ake yi, da su ake. A daina ruɗan kwakwalenku ana ce muku da 'yan ta'adda. Ba wasu 'yan ta'adda, gwamnati ce 'yar ta'adda, shi kenan, illa iyaka. In ba ita ba ce, muna challenging, muna ƙalubalantar ta, ta hana daga yau. Ai tana iyawa. Ba sun ce ba wanda ya gagar gwamnati ba? Haka suke cewa ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. To waɗannan sun fi ƙarfinku? Tambaya, sun fi ƙarfinku? To me yasa ba ku iya maganin su? To akwai mafita guda biyu ko uku. Akwai mafita biyu ko uku, amma kowace sharaɗinta bai cika ba. Ka san ko in sharaɗi bai cika ba? Menene sharaɗin yin tuwo? Da gari da ruwa da wuta da itace, haka ne? To an samu gari ba tukunya, an samu tukunya ba gari, an samu tukunya da gari ba ruwa. Ko ba itace, ko ya samu ba itace. To mafitan ta rasa wasu sharuɗa, shi yasa ba za a ga mafitan ba. Abinda ƙasar nan take buƙata, juyin juya hali shi take buƙata. Wannan nizamin ba ta buƙatar shi, wannan system ɗin ba ta buƙata, bai iya fitar da ƙasar nan. Domin duk lokacin da maciji ya kwayaye, in ya kyankyashe, me yake kyankyashewa? A ku ce kadangaru. Saboda haka duk wanda nizamin nan zai ɗaga ya kai shi matsayi, to za su haɗu baki ɗaya su sace kashi 60% na bajet ɗin ƙasa. Yanzu kuma abin da ke faruwa kenan, kashi 60% yana tafiya wurin hidiman wayannan mutanen ne. In ji tsohon bankin, shugaban bankin ƙasa, ina jin ko Lamiɗon Sanusi ya faɗa, kashi 60% na bajet ɗin ƙasan ana ma hidiman gwamnati ne kawai, yana ƙarewa a tsakanin 'yan siyasa da ma'aikatan gwamnati. Kashi 40 ne a sace na sata ya sauko ga talaka, kamun ya kawo ya ƙare. To yanzu in aka zaɓi 'yan siyasa, sai a zaɓi waliyai waɗanda za su haƙura da kashi 40 su sabko da kashi 60. Ashe kaga akwai matsala. Ya nuna maka za a koma cikin matsala ne. Komun gaskiyar mutum aka zaɓe shi, komun kishin ƙasarsa, abin da zai faru kenan. Wannan kashi 60 ɗin a constitution su suka ba kansu kashi 60%, 40 kuma naku. Kana jin za su ɗau 40 su baku 60? To za ta mayar tana ne, kowa aka zaɓa haka za a yi, kowa aka zaɓa haka za a yi. Kuma kana nan ka ce na gaya maka. In haka ne, to me maganin ƙasa? Revolution. A samar da sabon system na musamman. Amma revolution yana bukatan wasu abubuwa muhimmai.
Wa'inda su suke samar da shi. Na farko, jagoranci wanda mutane suke goya ma baya, ko da ba duka ba, mafi yawan mutane suna goyon bayan wannan jagora. Mafi yawan mutane wannan jagoran suke goyon baya saboda manufofinsa da mahangansa, kamar yadda mutane suka goyi bayan Mao Zedong, ko suka goyi bayan Stalin ko Lenin, ko suka goyi bayan sauran masu kawo irin wannan sauyi din. Yana ina a ƙasar nan wanda al'umma baki ɗaya ta ittifaki a kansa cewa shi zai bada mafita? Yana ina? Mu mun san muna da shi, to amma al'umma yana ina? A al'ummance yana ina? Revolution ya rasa sharadi. So ko da kaga ana hayaniya, ana jefe-jefe, ana kone-kone, ana da sunansa hargitsi wannan, saboda ba tsararren abu bane. Sunansa hargitsi. Irin shi aka yi Faransa lokacin nan, French Revolution, irin shi aka yi. Wani mai gyaran agogo kawai ya je ya tada bala'i, mutane suka bi shi hayya hayya, aka je gidan sarki, aka kashe sarki, aka yi waye da aka yi, aka haɗan jaririn sarkin aka yanka shi, aka ce in girma zai ce gidansu ne. Sannan aka dawo aka ta kashe kashen juna kamun wanda ya fi ƙarfi ya amshi. Haka ake revolution din in ba da tsari. To shi kuke so a yi Najeriya? Wannan shi ya fi dace, shi ya dace da Najeriya? Ba shi ya dace da Najeriya ba. Saboda in aka ce za a yi kashe-kashen irin wannan a Najeriya, to ai EndSARS tana nan. EndSARS kwanan bayan nan, yan shekarun bayan, me ya faru a EndSARS? Dan ma nan ba ta ɗauka ba, can ne kawai aka yi. Menene bai faru ba? Ba ta kashi aka riƙa da 'yan sanda da sojoji da ƙone-ƙone EndSARS. To EndSARS wane ne jagora wanda aka ittifaki a kansa? Babu. Saboda ka suna shi chaos tea, chaos tea. Kaga irin wannan yanzu sunansa chaos tea, hayaniya kawai, hargitsi kawai. Mutum ɗaya ne kawai zai ce ai yamma, sai kawai su bi shi, ɗuwe ai yamma, wani ya dawo ce ai gabas. Hargitsi kenan. Revolution tsararren abu ne, ana tsarawa ne da ƙiyada mai manufofi karɓaɓɓu ga al'umma. Shine shar'i na farko. Almanhajis salim, tsararren manhaji, syllabus, ƙa'ida, ƙa'ida. In aka yi kaza za a yi kaza, daga kaza na ɗaya za a je na biyu, daga na biyu za a je na uku, daga na uku za a je na huɗu. In aka yi kaza za a yi kaza. In kaza ya faru bai daidai ba, ga musayarsa. In an yi plan A bai yi ba, ga plan B. In an share suwani, suwana suna nan, akwai reserve. Suwana za su wuce gaba, suwana za su tsaya baya, suwana za su zama suna nan ba a san da su ba ma. Haka ake tsarawa. Manhajis salim. Sharaɗi na uku, al-ya'su min ash-sha'b. Al'umma ta yanke ƙauna. Sun yanke ƙauna? Suna kwana banki suna jiran 4,000. Sun yanke ƙauna kenan? Suna bin layin man fetur su kwana su wuni. Sun yanke ƙauna kenan? Sun yanke ƙauna ba. Da sauran lokacin revolution. Ba su yanke ƙauna ba har yanzu. Sai al'umma ta yanke ƙauna. Sai da al'umma ta riga ta yanke ƙauna, ba abin da zai iya yiwa kuma. Ba magana komawa baya, sai dai a yi gaba. Ba wanda zai lallashi, ba wanda zai bada baki, ba wanda zai ce a bari gobe a yi, saboda ba abin da za a yi. To sharadi na uku kenan na revolution a ƙasa. Al-ya'su min ummalil hukuma, sai ma'aikata sun yanke ƙauna, saboda su ne tayoyin gwamnati, sai sun sace. Sai tayoyin gwamnatin da take tafiya bisa su sun sace, duk su yi faci, ma'aikatu duk su tsaya, kowa ya tsaya, saboda ba fatan za su samu albashin wata 3 da ya wuce, ballantana masu zuwa. Ba su da fata sam. To wanda ya fi wannan kuma, wanda ya fi wannan, sai an samu al-ya'su min al-quwwatil musallaha. Masu ba tsarin kariya, sojoji da 'yan sanda, sai sun yanke ƙauna irin yadda talaka suka yanke ƙauna, ma'aikatan gwamnati suka yanke ƙauna, to sannan za a yi revolution. Amma soja na jin har yanzu albashinsa yana jin alert, ɗan sanda na jin alert, kuma yana jin linzami, akwai mai sarrafa linzaminsa. Ta ina za a yi revolution ne? Har Yanzu ma'aikaci na sa ran albashin watan da ya rasa zai same shi. Duk sai an taru an yanke ƙauna, ba mafita, revolution ke zuwa. Shi kuma in ya zo, sai ya zo bisa manhaji mai kyau da ƙiyada tsararriya. Kuma shine mafita ƙasar nan, ba wata mafita illa ita shi. In ba a yi na addini ba, za a yi na tuwo. An lura? Revolution na 'yan ƙasanci ko na 'yan garanci ko na ɓangaranci lalle ba zai amfani ƙasar nan ba. Yawa. Ba da za a yi Yarbawa su yi revolution su kaɗai. Ba da za a yi ƙabila Ibo su yi revolution su kaɗai da sunan ƙabila. Ba zai yiwu ba. Ballantana mu nan da ba mu da aƙida ƙwara ɗaya da za mu iya yin wani abu a kanta. Mu ba musuluncin ba, mu ba ƙabilan ba, mu ba Fulanin ba, mu ba Hausawan ba. Mu ba mu san ma ko su wane ne mu ba. Amma su suna iya amfani da ƙabilancin su na Yarbawa su yi abin da za su yi can area su, su ƙwaci kansu. Ibo na iya yi da sunan ƙabilar su, su ƙwaci kansu. Mu ko ba abin da za mu iya yi. La da sunan addini, la da sunan ƙabila. Wannan shine reality, waƙi'ul amr kenan. Allah na iya canza abubuwansa in ya so. Amma dai shine wannan. Duk duniya haka ake yi. To wannan kenan. To, wannan shine mafita ta farko. Mafita ta biyu, al'adalul ilahi.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al'adalul ilahi, inil hukmu illa lillah. To shine mafita. Adalcin Allah, a samu wasu jajirtattu da suka fahimci addini, suka fahimci inda ya sa gaba, su tsayi kyam, su yi kira, su yi dauriya, a goya musu baya, a samu adalci na Allah, a ɗabbaka shari'ar Allah. To shine mafitan mu, mu musulmi, shine mafitan mu. Al'adalul ilahi shine mafitan mu. Idan ba mu son addini, ko mutanen ƙasar ba addini suke so ba, akwai al'adalul islahi, adalci na gyara. Shi kuma za a samu waɗanda suka sadaukar da rayuwarsu 'yan kishin ƙasa, su wuce gaba, su jagoranci mutane, mutane su goya musu baya, cewa ba a yarda da zalunci ba, adalci ake so, amma ba yi da alaƙa da Allah da Annabi. Wannan kuma shi ma Alƙur'ani na goyon bayan, ya goyi bayan wannan ta wata fuska. Wa ma kunna muhlikil qura wa ahluha muslihun. Allah ce ba ma halakar da alƙarya mu sa ta cikin halin ƙaƙanika yi, alhali mutanen ta na yin abin kirki. Mutanen na abin kirki, ana ba rarrauna haƙƙinsa, ana ba kowa haƙƙinsa, ana abin da ya kamata. To Allah ba zai zo kawai haka nan sai ya halakar da mutane ba. Na'am, kowa irin sabansa da in kafiri ne hukuncin sa yana nan, in mai sabo ne hukuncin sa yana nan, amma ana ƙasa ɗaya da kowa ke samun haƙƙinsa. To wannan za a ga bala'i da musiba da sauran abubuwa duk sun ɓace. Saboda Allah bai jarabta mutane haka kawai ya sa musu bala'i. Wa ahluha muslihuna, mutanen ta mutanen kirki, kowa na samun haƙƙinsa. Ba su sallah, ba su salati, ba su san ma Allah na nan ba, amma suna ba kowa haƙƙi. Sun san ɗan adam, sun san humanity, sun san ƴan adamtaka. To shi wannan yana nan. Za su yi based on humanity, a yi abin akan humanity, ƴan adamtaka. Kamar China, ai sun yi ko? China ba su yi da sunan ƴan adamtaka ba, ba su zanna lafiya ba. Koriya ta Arewa ba su yi ba, Koriya duk sauran ƙasashe duk ba su yi ba. Musulunci suke, Allah suke bauta mawa. Al'adalul islahi shi suka yi, sun gyara al'ummarsu, suna samun haƙoƙinsu. Ma'aikata ne, talakawa ne, waye waye da sauransu da sauransu. Misalsalai suna da yawa irin wannan. Wa ma kunna muhlikil qura bi zulmin wa ahliha muslihun. Allah ta'ala ba mu zalunta alƙarya ko gari mu halakar da su, mu sa su cikin halin kakanika yi, alhali suna yin abin kirki. Shi yasa Allah jinkirta ma binnan Fir'auna ɗaruruwan shekaru, saboda kullun sai shi bai yadda a cikin daular sa a samu mai jin yunwa ba. Shanu ake ɗaruruwa ake yankawa ana ba mutane. Ko ya samu wani mugun bafade, mugun waziri, ya bashi shawara aka riƙa ragewa.
Da aka zo na ƙarshe aka yanka ko ɗaya ne, wata rana ma ba a samu wanda za a yanka ba. Daga nan ne Allah ta'ala ce to wannan ka shi kenan, kai ka zo ƙarshe. Duk zaluncin Amerika, amma in ka ji za ka ga nizamin da ke tafiyar da mutanen yana ba kowa haƙƙin shi daidai gwargwado. In ba wanda zai yi 100%, daidai gwargwado. Wala Allah shi yasa Allah ya jinkirta musu. In ka ɗauki dalar su kai haka ka kanga ta ga haske, za ka ga "In God we trust", ga Allah muka dogara. To ƙasar nan akwai wannan? Suna da ranar abin da suke ce ma Thanksgiving Day. Akwai wata rana ta musamman da suke warewa, ranar godewa Allah. Shi kuma Allah bai rena kaɗan ko daga wa. Suna yanka talotalo, suna biki, suna ziyartar juna, suna saboda kawai su gode wa Allah. Sun san da zaman Allah kuma suna gode masa. Kila shi yasa Allah ya jinkirta ma American bata kai inda ta kai ba. To amma nan fa wannan shine mafita ta uku. Mafita ta farko, mafita ta biyu, ga mafita ta uku. Wanda ba su bukatan addini ga mafita, masu bukatan addini ga mafita, al'umma gamin gambiza ga mafita. Na? Eh, su ne mafita ɗin, ba wata mafita sai ita. Cewa shi Allah zaɓa muku alheri, kuna wasa da Allah, wasa kuke da Allah. Abinda Allah ya kwandeme ya ce bai so, bai so, inal hukumu illa Allah, hukunci na Allah na kawai. Wa anaikum bainahum bima anzalallah, kai masu hukunci da abinda Allah ya saukar. Wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika kaza kaza, duk an sani. Amma mutum ya je ya hawo minbari ya ce Allah zaba mashi alheri cikin abinda Allah ya bai so, ya kwandemin, ya bata, ya rusa, yin sama laifi ne. Wai ciki Allah zai zaba masa alheri, sai ka ce Allah dan Najeriya ne shi ma. Cikin barna za a zaba masa daidai. Ya hakan za ta yi? Ban sani ba. Kullum su Allah zai masu kuma bai ba su yi mashi. In kaga sun waiwaye shi, to Qur'ani za a karanta su samu matsayi ko a yi masu addu'a, bala'i ya zo, to sai su waiwaye Allah. Daga nan kuma shikenan. To ganin ba kasa mutane irin wannan mutane wallahi. To shikenan, halin da muke ciki mu musulmi, mu da mu yi magana kanmu, mu al'umman musulmi wanda muka fi majority da yawa a ƙasar nan, muka fi faɗa aji da sauransu daidai irin wayannan abubuwa ɗin. Mu kasa laifin nan ba kowa nasa, mu kasa laifin ba kowa nasa. Laifin guda 100 ne, 70 yana wuyan malamai. Duk abin da nake faɗin nan sun san shi, sun san daidai, sun san ba daidai ba, ba daidan ba suke so a yi, saboda ya zama sana'a, ya zama kamfani, a nan suke ci suna sha su tara abin duniya, shi kenan. Saboda haka malamai suke da kashi 70% na laifukan al'ummanmu ta musulmi. 'Yan siyasa da kansu sun faɗa, sun ce malamai sun fi su bakin magana, in suka faɗa ana ji. Akwai wani gwamna da ya ce shi yanzu in malami ya ɗauko magana jari ya karanta sai a ce gaskiya ne, shi ko ya ɗauko ƙur'ani ya karanta sai a ce siyasa ce. Sun sani, sun sani. Mai laifi na biyu, sarakuna da suke karɓa sunan musulunci, cewa da sunan musulunci suke abin da suke, duk da sunan su sarakunan gargajiya kuma da gaske ne, kama da suke karɓa suna da sunan musulunci, duk limamai ƙarƙashin su suke, duk ladanai ƙarƙashin su suke, duk talakawa ƙarƙashin su suke. Akwai ƙauyukan da na sani bila adadin ba ɗan sanda, ba asibiti, ba komai, daga hakimi, daga mai unguwa sai jama'a gari, kuma shi suke bi, shi suka sani. Rigima aure, rigiman kuɗi, rigiman gona, duk shi zai warware masu, kuma sun yarda. Shi kuma sarki, hakimi yana da sultani a kansu, sarki yana da sultani akan hakimi. Amma saboda kwaɗayin kujerarsa Da gadon 'ya'yansa da za su so gada, kada a yi bashi. Ya saki haƙƙin abin da ya hau kansa, kuma yana da'awan shi sarkin musulunci ne, musulmi yake wakilta. Ana cutar da musulunci kuma ya yi shiru. Kada ya magana a tuɓe shi, ko ya ce mu musulmi ne, musulunci muke so, ga yadda za a yi, ga yadda musulunci ya ce, a kama shi ko a tuɓe shi ko a tona masa asiri in yana da abin boyen da ba a so a sani. Saboda ka kashi 20 yana wuyan sarakuna inda al'ummar musulmi suke, kashi 70 yana hannun malamai, kashi 10 yana hannun 'yan boko mahukunta, kashi 10. So ina ranwani kawai ana kaɗa su ne. Ranwani, an san ranwa? To su ranwani ana kaɗa su ne. Ɗan boko yanzu nan in ya ga in wani sarkin gargajiya ya ba da fatawan talakawa su ɗau matsaya kaza, ya kaɗi, ya gama yawo. Ko shi gwamna ne ko shi wane ne, ya gama yawo, wallahi ya gama yawo. Saboda talaka sun fi jin maganan sarkin fiye da nasa. Ballantana wani babban malami ko wani shehi ko wani ƙasaitaccen malami ya ce ga yadda za a yi, almajiransu su yi tunga. Kana ganin ba za a samu gyara ba? Shi ɗan boko kawai makale yake, a rataye yake, yana abin nan kawai. Kaman jirgin ruwa ne ai, kaman jirgin ruwa ne. Ruwa ke ɗauke da jirgin ruwa, jirgin ruwa na ɗauke da mutane. In ruwa ya bore fa, jirgi zai, in jirgi ya birkice fa, na ciki zai nutse. To haka nan yake abin. To kan dame ku da tsegumin da ban da maganinsa, in ƙyale ku haka nan, duk ma na kashe maku guyawu, duk na sa kun ji ba daɗi. Duk na sa kun ji ba daɗi. Insha Allah. To Allah ta'ala ya taimake mu ya sa mana. Amma gaskiyar magana shine mu musulmi mun ɗauki matsaya, musamman mu 'yan harka. Mun ɗauki matsaya, ko da ba mu iya kawo sauyi, to abin da ake laifi ne kuma ba mu goyon bayan laifi. Saɓo ne kuma ba a yi tare da mu. Ba za a yi saɓo tare da mu ba. Ba za mu goyi bayan saɓo ba. Mun san ba daidai ba ne, ba za mu yi tare ba. Wanda kuma za su yi ga wuri na su je su yi ta yi. Ai nafsi nafsi ne, duniya da lahira duk nafsi nafsi ake. Nan duniya ta kanmu muke, lahira ballantana kuma an je lahira. Yawwa, wannan shine. To muna fata Allah ya sa mu dace, ya sa mana mafita, inganta lafiyan jagora da na iyalinsa, ya kuma kawo mana mafita, kawo mana ɗauki, ya mana maganin azzaluman da suka ƙarfinmu. Masu fatan za su ga mafita nan da nan su ƙara ɗaura ɗamara. A ƙara ɗaura ɗamara, a yi sabuwar ɗamara. Wancan karan muka ce a yi gamman waya, yanzu kuma na rodi. A yi gamman rodi. A yi gamman rodi. Ai da za a yi gwamnati ba kuɗi, dole ta kwaci kuɗinku ta yi aiki, ta yi abin da take so. Suka ce idan ba kuɗi, shi talaka sanuwan tatsa ne, a tatsi nonon, idan ba nonon a tatsi jini. In jinin ya ƙi zuwa, a kashe sauran mutane, a bar saura wadda za a iya kula da su, a kashe saura. Shi ne ƙa'idarsu. To kana ji yaushe sauƙi zai zo? ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتعالى تواب. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.